ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan sallama ta addinin Musulunci, ne mana lale da marhabin da sake saduwa a wannan tasha mai albarka ta Wisal, tashar da take ƙoƙarin wayar da kan al'ummar musulmi fahimci addinin su akan tafarki wanda yake aini na ƙwarai. To ina ƙara mana marhabin da saduwa a wannan fili namu na Almu'amalat. Wanda suke tare da mu sun san inda muka kwana. Mun kwana ne inda muke bayani akan ɗaya daga cikin abin da yake sanya mutane mu'amalarsu, ma'ana tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala, ya kyautata, shine ya zamanto sun ji tsoron Allah, ma'ana an sa taƙawa a cikin dukkan al'amura na rayuwa, za a samu jin tsoron Allah. Mun kwana a baya a inda muka fara magana akan hadisin da yake magana akan takawa na Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, wanda aini watan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa, shi kuma ya rawaito mana, Imamu Muslim aini waton ya fidda mana da shi. Shine aini waton hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna duniya khulwatun khadira, cewa hakika duniyan nan zazzaka ce kuma koriya ce fatau. Inna Allaha mustahlifukum, hakika Allah zai shugabantar da kufiya cikinta, ma'ana Allah zai ba ku dama a cikinta. Fa yanzuru kaifa ta'malun, iga yaya za ku yi. Da aka ce fattaqud duniya, ku ji tsoron aini watan duniya, wattaqun nisa, ku ji tsoron mata. Fa inna awwal fitnata bani Isra'ila fi nisa, hakika farkon fitinar Banu Isra'il ta kasance a dangane da aini mata ne. To wannan hadisin shine muka ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya yi tsokaci da manyan abubuwa guda biyu wanda suke sanya ɗan adam ya ƙeƙashe zuciyarsa, ya ƙi jin tsoron Allah. Na farko shine duniya. Idan aka ce duniya, shine muka ce kwalliyarta da ƙawarta da abin da aka sa a cikinta, wanda wannan kwalliya da ƙawatata na dukiya da sauran mukamai da shugabanci da abubuwa iri daban-daban da ɗaukaka da shahara da sauransu, wa'annan aini waton idan mutum bai guje su ya taka tsantsan da su ba, ma'ana bai karanta ƙimarsu a duniya ba, wanda wannan ta nan kuma zuhudu yake shigowa, cewar aini zuhudu shine kankanta duniya, amma ba gudun duniya ba. Duniya ba ka iya gudarta, domin a nan za ka rayu. Duniya ita ce godiyar lahira, ita ake hawa a tafi lahira. To in ka guje ta, me za ka hau ka tafi lahira? Sai dai abin da ake so ka zama ka kankanta kimar duniya a idanka ta inda bata isa ta sanya ka ka ki jin tsoron Allah subhanahu wata'ala ba. To wannan shi ake kira aini watan zuhudu, amma ba ya zamanto cewar a ce a guji duniya gaba ɗaya ba. Mutane za ga wasu suna ɗaukar zuhudu shine kar ka ci mai kyau, kar ka sha mai kyau, kar kwanta a wuri mai kyau, asali ma ka fita ka zamanto aini kana yawo cikin ragga, kana wari, kana me. Wannan ba shine zuhudu ba. Zuhudu shine ya zama an kankanta kimar duniya a ido, an fifita lahira a kanta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniyan nan da muke gani khulwatun, duniya aini watan zazzaka ce, ma'ana da zaki a cikinta, khadira kuma aini watan koriya ce, ma'ana tana da abin da za ka sa a bakinka ko ka yi amfani da gabarka ka ji daɗi ainihi waton a wannan abin. Tana da abin da idanka zai gani ka ji daɗi. Misali gidaje.
Motoci, gadaje na kwana da abubuwa waɗanda suke kama da waɗannan, gonaki, kantuna, waye, duk waɗannan gani da ido ne kawai muke jin daɗi. Gidana ne, motata ce, kantina ne, kaza nawa ne, wannan nawa ne, duk sai kallo, babu wanda za mu ɗanɗana mu ji daɗi. Sannan kuma tana da abubuwa masu zaƙi ɗin na baki, cewa abubuwa na ci da na sha da sauransu su ma suna nan, waɗanda ike ainihi waton an sa su daɗaɗa ne. Ma'ana manzala yana gaya mai akwai wannan a ciki. Fa inna Allaha mustahlifukum fiha, kuma Allah subhanahu wata'ala zai ainihi waton gadar muku da ita, ma'ana zai baku ita. Kenan kamar manzala sallallahu alaihi yana gaya wa sahabbansa abu na gaibi, cewar ainihi waton nan gaba kaɗan ku ne za ku zama komai a duniyar. Kuma sai da zamanto musulmi su ne suka zo suke riƙe ainihi waton duniyar, ya zamanto cewa suna da komai wanda da ɗin ainihi waton ba su da shi. Yace fa yanzu kaifa ta'malun, zai ga ya za ku aikata, za ku yi abin kirki ko ba za ku yi abin kirki ba. Wannan yana gwada mana kenan cewar samun ainihi watan duniya ko ɗaukaka a duniya ko wadatar duniya ko wani abu na duniya ba shi ne ike gwaji zuwa ga cewar ainihi waton Allah yana son wanda ya bashi ba, kuma ba yana gwaji da Allah yana ƙi ba ne. A duk jarrabawa ce cewar a game za ku yi ainihi waton gaba ɗaya ainihi waton shi. Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya sanya rayuwa ainihi waton da mutuwa dan ya gwada wane ne ya fi ainihi waton kyan aiki a cikin kuma ana duniyan nan, kamar ya ce Allah ya ce inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha. Saboda haka mun sanya wannan ainihin waton abin da ke kan ƙasa ya zama ƙawa a gare ta. Don me? Don mu gwada ku mu ga wane ne ifi kyan aiki. Ma'ana ainihin waton duniyar in an bamu ko an hana mu duk jarrabawa ce. Talauci jarrabawa ce. Haka ainihin waton abin da ya shafi ainihin waton dukiya ko ɗaukaka ko wadata ko mulki jarrabawa ne. Kowanne Allah gwada ka yake. Shin talaka zai haƙura ya bi Allah? Shin wanda aka ba shi wadata ko mulki ko isa ko iko ko ɗaukaka, shin shi kuma zai gode wa Allah bisa wannan ni'ima da abin da Allah yake so da ita? Wannan shi ne ainihin ma'ana cewa to za mu duba mu ga menene abin da za ku yi. Saboda haka shine muka ɗauko a makon da ya gabata misali dangane da ainihi waton hadisin Jibril ainihi wato alaihi salatu wasalam, dangane da ainihi sanda Allah ya halitta aljanna da wuta. Sai ainihi waton Allah ya umarci mala'ika Jibril ya je i gano aljanna da kwalliya da alheri da jin daɗi da abin da aka tanada a cikinta. Da ya gano ya ce ya Allah, bayin nan naka babu wanda zai zamanto cewar ainihi waton bai shige ta ba. Saboda haka ainihi waton kowanne bawa naka zai so ya shiga aljannan nan. Saboda haka sai ce to kuma ije ya ga wuta. Da ije ya ga wuta, ita kuma iga azabar da Allah ya tanada a ciki, sai ce duk bayan ka babu wanda zai shiga nan. Sai ce Jibril koma. Saboda haka da Jibril ya koma sai ga abin da aka ajiye akan hanyar aljanna na abubuwan ƙi da tsidau da wahala da juriya da waye da sai an yi za a kai aljanna. Sai ce to ya Allah, sai fa wanda ainihi wato kai wa rahama bayan ka zai iya shiga wannan, domin ba za su iya ƙetare wannan ba. Sai ce to koma hanyar wuta. Da ya koma hanyar wuta, iga abin da aka sa na sha'awa da abin da aka sa na holewa da na tamore wanda za su kai mutane zuwa ga wuta. Sai ce Allah, in dai ba bawanka da kai wa rahama ba, dukkaninsu sai sun kai zuwa ga wannan wutar, ma'ana sai sun shiga gare ta. To shine manzo Allah ke gwada mana cewar kenan duniyan nan akwai kawa da kwalliya a cikinta, amma abin da zai gaya mana shine fattaqud duniya, mu kiyayi duniya, kada neman shugabanci ko neman ɗaukaka ko neman dukiya ya sa mu ji jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ya kamata duk abin da muke yi mu sa tsoron Allah. Wannan shine abin da yau ke wahalar da duniyar musulmi gaba ɗaya. Kiran Allah da imana wuri da yawa cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullah, wannan kiran an ki amsa shi. Mutane ba sa jin tsoron Allah kan abin da muka sa a gabanmu. Idan dai muka sa abu a gaba to ba ma ji ba ma gani. Allah ya yadda bai yadda ba, abin da ya dame mu. Abin nan zai cutar ba zai cutar ba, abin da ya dame mu. To wannan aini waton ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Dole sai mun ɗau nasihar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun sa tsoron Allah a cikin zuciyarmu, ya zama duk abin da za mu sai mun auna mun auno.
Abin nan ya dace da tafarkin Allah ko bai dace ba? In ya saba, mu haƙura da shi, mu ajiye shi. Kowanne irin ɗaukaka za ka samu, idan za ta ruguza ka, babu amfani. Da yawa mutane kan neman duniya ko neman kuɗi ko neman ainihi watan ɗaukaka ta mulki ko mukami ko wani matsayi suke barin Allah sabu suna shirka da Allah. Da yawa za ka ga mutane sun kai ga hallaka cewar ainihi watan su yi shirkar su zawo zunubin. In ma shirka ce, sun kirawo aljanu kawai, sun yanka kaji da sauƙi, amma abin ya kai inda ɗan adam ma bai sha ba, cewa aini saboda kin tsoron Allah, su kin jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, kaga cewar ɗan adam mutum musulmi zai ɗauke musulmi. Misali, Abdullahi zai ɗauke Abdurrahman ya kai shi a yi masa tsafi da shi. Abdurrahman ɗan wane ne? Ɗan Musa ne. Shi kuma aini ita bayan waye ta haifi Abdurrahman? Aini waton Aisha ce. Amma mutum saboda rashin imani ya tafi mumini ya je i kai shi a girbe masa shi, ya sha jininsa, ya tsafi don ya samu kuɗi ko don ainihi ya samu mukami ko don wani abu. Saboda haka laifi biyu ga an bai shirka da Allah, ga kuma aini laifi na aini kisan kai, duk gaba ɗaya ya haɗu. To wannan za ga rashin jin tsoron Allah yake sanya wannan. Mai miliyan 1000 ya sace ɗan mai neman masara ya ci, ya je tsafi dan wai miliyan dubunsa ta karu. Wanda yake akan kujera aini ta sanata ko kujerar gwamna ko kujerar minista ko wata kujera babba, ya yi tsafi, ya yi layya da ɗan talaka domin me? Domin kawai ya ɗora kai zuwa matsayin da ya wuce wannan nasan. Aini wadda din ya fatan Allah ya sa ya gama lafiya, a sai ya riga ya jangwalo kan tsabishin Allah. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san duniyan nan sai ta ƙare, dole za ta zamanto ƙararriya ce. Yanda ta faru haka za ta ƙare. Yanda muka ga ranar haihuwanmu, dole ne kuma mu ga ranar saka mu a kabari. To in har za ka tuna wannan, bai kamata domin duniya ka ƙi jin tsoron Allah ba. Shi sa manzala sallallahu alaihi ya gaya mana hulwatun khadiratun. Sannan ko mu sani cewa amma duk da haka, duk da wannan din, ya ce fattaqud duniya, ku ji tsoron aini duniyan nan, ku ainihin watan kiyayi duniyan nan, kar ta ruɗe ku ku fada inda bai kamata ba. Wattaqun nisa, ku ji tsoron mata. Ma'ana aini wannan da ake cewa muke yayi mata ba kar mai aure ba ne. Ai mata su ne abokanan tafiya. Mata dole shi za su rayu, sai da su za mu rayu. Mata su ne rabin aini ta mu tafiyar. Kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shi kansa yake cewa aini waton cikin abubuwan duniyan nan taku, Allah ya sa mun son abubuwa guda biyu: ina son turare, ina son mata. Don haka aini waton ba san mace ba ne illa, amma idan manto cewar ta kan macen i zama ka jin tsoron Allah, ka bar Allah. Za ga mutane da yawa don su biya bukatu na ainihi watan matansu wanda ba ma na aure ba, za su aikata kowace tabargaza, za su aikata kowane aiki don dai su samu su kai zuwa ga wannan biyan buƙatar. So da haka wani kuma za a ga cewa shi kullum gurinsa ya zamanto yana ta sabunta mata kamar takalmi. Ma'ana aini waton yau ya kwana da yar waccan, gobe da uwar wannan, gata da kanwar wannan, jibi da yar wannan. Ma'ana aini waton kawai abin da yake gabansa shine zinace zinace da abin da ba daidai ba. Sai da haka wannan ne isanya a gabansa. To wannan ma illa ce mai yawan gaske, illa ce mai girma, musamman jagorori na jama'a. In aka ce jagoran al'umma mazinaci ne, to an shiga uku, domin duk sanda aka zo kan bukatarsa zai ruguza al'umma domin ya zamanto ya biya buƙatar. Shi sa za ka ga cewar karuwai, aini waton masu zaman banza, suna ɗaukar motoci da aini gidaje da abin da suka ga dama suna yi a garin, duk da aka sa kin tsoron Allah ana ta zinace-zinace, kuma talakawa suna bushewa saboda gaba ɗaya an mai da hankali a kansu, abin da duk suka zo da shi sai an yarda da shi. To wannan kaga haram kan haram kenan. Na biyu, i zamanto mutum yana da iyali, amma matarsa ce din, amma gaba ɗaya ita ba ta son alkhairi. Duk kuma inda ainihi watan sharri ike nan take, ya zama ta ja shi, wani ma a kai shi ga shirka, wani a kai shi ga menene, wani a kai shi ga rintimi, ya kori ya tada ainihi waton rigima, ya kore duk danginsa da 'yan uwansa, idan babu ruwansa da su, sai kawai ita kadai aini da wannan. Kaga wannan ma rashin jin tsoron Allah ne.
Domin sadar da zumunci yana cikin jin tsoron Allah. Sadar da ainihin zumunci jin tsoron Allah ne. To zama ka ki zumuncin, ka ki kowa, kaga wannan duk gaba ɗaya kure ne. Shi yasa manzo Allah ya nuna mana aini fattaqun nisa, ku yi taka tsantsan da mata ta fuskar su zo su sa ku ba hanyar Allah subhanahu wataala. Lalle ku tsaya akan hanyar Allah, shine aini waton abin da yake ainihi waton daidai. Don haka aini waton jin tsoron Allah, ya yan uwa, abu ne wanda yake ainihin waton wajibi, abu ne wanda yake dole aini waton akan mu, kuma mu roƙi Allah ya ba mu jin tsoronsa, domin Allah subhanahu wata'ala aini waton shi mai amsa addu'a ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'a wanda a cikinta akwai roƙon Allah ɗin aini waton na aini waton samun jin tsoronsa. A hadisin da Abdullahi dan Mas'ud ya rawaita, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana yaqul, ya kasance yana cewa: Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Allah ina roƙonka aini watan shirya, wattuka, ya Allah ina roƙonka aini waton ka bani jin tsoronka, wal ifaf ya wal afaf, ya Allah ka bani jin aini watan kamewa, wal gina, ya Allah ka bani ainihin watan wadata. Ma'ana waɗannan abubuwa guda huɗu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karoke su, ciki akwai aini waton attakawa. Shi sa ga baki ɗaya abin da yake ainihin waton na addu'o'i wanda ya zo cikin Alƙur'ani da wanda ya zo a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga tafi gamewa fiye da kowace irin addu'a. Amma ba a ce dole sai wannan ba. Abin da ake so ma wajen addu'a, komai ma ka roƙi Allah, komin kankanta, kar i zamanto aini ka raina. Misali aini waton za ka fita gida aka ce a da lafiya, kar ka ce ai ƙofar gida kawai za ni ce ne Allah isa, don sai ka tuntuɓe ka cire ɗan yatsa kafin ka fita daga gida. Sai da aka kaga kenan ashe duk abin da ake yi roƙi Allah ɗin. Ko ciniki za ka yi kana cikin yi, ko kasuwa ne za ka sai wani abu, in ka kai dugudo ce Allah zaɓa mu, shikenan roƙi Allah aini waton Allah ka sa an sai nagari, ko Allah ka kai mu lafiya ka da mu lafiya. Ma'ana aini waton ka roƙi Allah. Amma dai cewar da addu'a wacce take masura za ga tana da wata waini watan miza ta daban aini watan. Haka shine Abdullahi dan Mas'ud ce ga addu'ar da annabi ke ce, ina cewa Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Allah ina roƙonka shiriya. Ai manzo Allah shine aini mafificin shiryayyun, amma magana da ake mu ke koyawa cewar aini ya Allah ina roƙonka shiriya. Me shiriya? Cewar in zama akan daidai a al'amurana na duniya, in zama akan daidai a al'amurana na lahira, in zama ina kan siratul mustaqim. Aini waton ya Allah ina roƙonka aini waton ka tabbatar da ni, aini ka bani shiriya. Wattuka, ya Allah aini ina roƙonka ka azurta ni da jin tsoronka, ka bani jin tsoronka cikin dukkan ayyukana da dukkan lamurana baki ɗaya. Wal afaf, ya Allah ka bani kamewa, ya Allah ka bani aini waton kamiya. Idan ka shirya kuma ka zama kana jin tsoron Allah, kuma Allah ya baka kamewa, ma'ana ainihi waton baka nuna ainihin waton gazawa da kaskanci aini ba a gaban Allah ba, ya zama kana da kamewa, ba kwa gwada talaucin zuci. Da yawa za ka ga mutane abun takaici ana gwada talaucin zuci. Allah ya yi masu tura rufa maka asiri, amma kana wulakantar da kanka. Sai ka ga mutum an wayi gari yana da cin yau, yana da na gobe, ba ma kai bal ba wannan ba, yana da mota, yana da kaza, amma Allah bai azurta shi da kamewa ba. Kawai zuwa yake yana roƙon mutane abubuwan hannunsu, yana tafi a wulaƙance, ko ina ije ana ganin shiga wani wulakantacce nan, shi ya wulaƙanta kansa, babu kamewa, babu ainihi riƙe mutunci. Ko ka ga mutum aini waton ba shi da kamun kai, ba shi da sanin ya kamata, aini waton yana zub da mutuncinsa ko ta ina. Wannan aini waton abu ne mummuna. To shi sa ya zama cewa ina roƙonka kamiya, aini waton kar in zamanto cewar ba na iya kame kaina ba, ina roƙo ko ina abin da ba daidai ba. Walgina, ya Allah kuma ina roƙonka ka bani ainihin wadata. Wannan wadata, wadata iri biyu ne, akwai wadata zuci, akwai wadata kuma ta dukiya. Saboda haka idan Allah ya baka wadatar zuci ko baka da dukiya ka huta.
Amma idan Allah ya baka dukiya ya ƙwace maka wadatar zuci, to ko kana da dukiya baka huta ba. Da yawa za ka ga mutane Allah ya wadata su, ya ni'imta su, amma babu wadatar zuci. Don haka a cikin talauci suke rayuwa, tankar bu samu wadata ba. To nan manzala sallallahu alaihi na nufi Allah ka bani wadata, wadata din ta arziki da kuma wadata zuci, ya zama ainihi waton na zamanto cewa na amfani wannan abin. Don haka ainihi waton yan uwa ne, waton takawa, jin tsoron Allah shine babban abin da za a sa a gaba ya fitar da mu daga dukkanin halin da muke ciki na rashin jin daɗi, kuma ya ƙara mana halin da muke ciki na jin daɗi. Wanda ike mulki ya ji tsoron Allah akan wanda ike mulka, waɗanda ainihin su kuma ake mulka su ji tsoron Allah akan waɗanda ainihin suke mulkarsu. Ya zamanto cewar ainihin watan kowa da kowa, mai shi da mara shi, kowa ya ji tsoron Allah. Amma in ba mu sa tsoron Allah ba, shi sa muke cikin wahala. Wanda ike ainihi da shi yana tunanin matse talaka da tace shi sai ya ji babu daɗi a kasuwance, a sana'ance, a aikace, a kowane irin abu ne. Wanda kuma aka wayi gari cewar ainihi shi kuma ba shi da shi, ƙoƙari ke samu dama akan wanda ike da shi ya cuce shi, ya ƙware shi, baya tunanin jin tsoron Allah tattare da wannan. To za ka ga cewar in ya zama irin wannan halin ake ciki, to dole mu samu kanmu a hali aini na fagauniya. Shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake nuna mana cewar ainihi watan ga hanyar da za mu bi mu shiga aljannar Allah cikin ainihi lami lafiya, cikin kwanciyar hankali. Shine hadisin da Abi Umamatul Bahili ya rawaice shi, Allah ya yarda da shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya khatubu fi hajjatul wada. Naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjin bankwana yana huɗuba, fa qala, sai ya ce ittaqullah, ya ku jama'a ku ji tsoron Allah, wa sallu khamsakum, ku sallaci sallolinku guda biyar, ma'ana sallan nan kar ku yi sake da ita, ku riƙe ta, wa sumu shaharakum, ku azumci watan ku, shine watan Ramadan, wa addu zakata amwalikum, ku bayar da zakkar dukiyarku, wa ati'u umara'akum, ku bi shugabanninku, aini watan tadkhulu jannata rabbakum, za ku shiga aljannar Ubangijinku. Ma'ana aini watan manzala sallallahu alaihi a hajjin bankwana ka kenan kamar wasiya ce ike yi ga al'umma, tunda daga wannan hajjin manzala sallallahu alaihi bai koma hajji ko umara da jama'ar gari gari, ƙasa ƙasa za su taru ya yi musu jawabi ba. Kamar jawabi ne na ƙarshe a cikin kica ittaqullah, ku ji tsoron Allah, ma'ana aini ku kamanta umarnin Allah, ku nisanci abin da Allah ya hana ku, wa sallu khamsakum, ku riƙe aini sallolinku guda biyar, shine ma'ana ku sallaci biyar ɗinku. Sai da haka da yawa mutane saboda ba sa jin ɗin tsoron Allah, sai ga aini watan wani lokacin mutane aini suka kai ba wai matsayin yara ƙanana ba, matsayin manya magidanta sun yi aure sun fara haihuwa, amma suna tsallaken sallah. Wani ma bai zo fara sallah ba, shi abin da yake tunani cewa sai ya tsufa sannan zai fara aini sallah. Akwai ƙasashe da dama da za ka tarar da mutane aini waton ɗan shekara 30, 40 baya bai tsaye da sallah ba, sai ya kai 50 ko 60 sannan zai salloli. Amma sallar ɗin gushi ce, ya wata ya bar wata, ya daina yi, ya dawo ya yi, haka dai zai dinka yi. To wannan kaga aini waton ba zai zamanto ya share mana fagen samun aljannar Allah ba, ko ba zai zaunar da mu aini waton lafiya ba. Sai da haka alfasha da munkari sai ya shiga tsakaninmu, domin me? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ita sallah tana hana alfasha da munkari. To ba mu tsaye da ita ba, ba zai yiwu aini watan a gudu daga alfashar ba. Ana zancen yaro wanda ya zamanto ɗan shekara 7 a umarce shi da ya yi sallah, idan ya kai shekara 10 a dake shi, to shi uban ɗan shekara 7 ko 10 ko uban ɗan shekara 20 ya ƙi yin sallah. To sai da haka yaya za a yi kenan aini waton al'amura idan to sun daidaitu? Kaga wannan rashin jin tsoron Allah da rashin sanin ukubar Allah shi yasa idan manto cewar mutum ike wannan.
Idan ko cewar rahamar Allah ce mutum yana tsammani, ai Allah mai rahama ne, ai baka fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sanin Allah mai rahama bane. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana atqakum wa ahshakum lillah, ni na fi ku jin tsoron Allah na in kamanta abin da ya umarce ni da shi, kuma na zamanto cewa na bar abin da ya hana ni, kuma na fi ku jin tsoron Allah na kada in yi abin da zai kama ni, shine akhshakum, na ina tsoron ni na fi ku jin tsoro na kar a kama ni. To idan ya zamanto cewar manzo Allah ka yake, to kai wani abu za a kwadaitar da kai cewar ainihi shi kenan tun da kai musulmi ne, da 'yan roman baka wayanda suke cewa ai babu komai in dai kai kalmar shahada ko kuma iyayenka musulmi ne, ai aljanna ta tabbata a kanka. To idan ya zamanto baka sallar, baka san ina za a ƙare ba, rashin sallar zai kai ka zuwa inda za ka je aini ka kafirta ko ba zai kai ka ba. Sannan shin barin sallah da gangan a dukkanin wasu abubuwa da ake batu na cewar na umarce-umarce a bashi a ƙi da gangan, ba wanda aka yi saɓani a kansa cewa shin kafirci ne ko musulunci sai sallah. Tun daga lokacin sahabbai wasu ke ganin cewar wanda duk ibar sallah da gangan bai yi ta ba to ya kafirta. Sannan wasu suna ganin a'a, sai idan ya halatta ce barin da i da gangan ko ba farilla ba ce sannan ya kafirta. Amma dai aini manzo sallallahu alaihi ya ce bainal mar'i wal kufr tarkus sala, abin da ke raba mutum da ya fada kafirci baran sallah. To da yawa za ka ga cewar mutane suna wasa da sallah, ba sa ainihin ɗaukarta da muhimmanci. Wannan ba zai share mana fagen shiga aljanna ba, kuma kenan ba mu ɗau wasu cin manzan Allah na jin tsoron Allah ba. Ya ce wasu mu shaharakum, kuma ku azumci watanku, ma'ana watan nan kwaɗaya rakkin in ban da shi ba ɗora muku wani azumi an ce wajibi ba sai Ramadan shi kaɗai. Amma shi ma wata 11 mutum zai yana ci yana sha, amma Ramadan ɗin da langa ake kai shi. Don haka aini watan wannan kenan. Sannan Allah ce wa addu zakata amwalikum, ku ba da zakar dukiyanku, wa ati'u umara'akum, ku bi shugabanninku, ma'ana aini watan za ku shiga aljannar ubangijinku. To wannan a taƙaice shine inda za mu tsaya akan abin da ya shafi takawa. Da muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da jin tsoronsa. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu, ya ba mu kamewa, ya ba mu wadata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.